Ina maraba da shugaba gabaki ɗaya a jihar Katsina, mai girma Malam Dikko Umar Radda, gwamnan jihar Katsina, mai tausayi da tausayawa, mai karamci da karramawa, kamar yadda mai magana ta gaba ta faɗa. Tabbas karrama mata sai mai karamci, karrama iyali sai wanda ya san kima ta iyali. Muna ma mai girma gwamna maraba da zuwa, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala, kamar yadda kai alƙawari ka roƙi Allah duka yadda za ka dafa ya dafa maka, muna ci gaba da roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ci gaba da dafa maka hannuwanka da ɗora su akan abin da zai kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Duk abin da ake hangen yana da haɗari, idan ka neme shi, Allah ya cire haɗarin, ya kawo sauƙi da rangwame, ya gusar da shi. Abin da ke da muhimmanci da kima, idan ka dosa, Allah ya dafa ya tabbatar da dacewa da samun ci gaba mai ɗorewa. Allah ya saka da alkhairi. Tabbas al'ummar jihar Katsina, wannan ya tabbatar da mai girma gwamna yana kimanta harkar iyali, wanda kowa ya sani mutane su ne al'umma, mutane su ne kasuwa ba rumuna ba. Lallai shiga harkar iyali ita ce shiga harka mai ɗorewa, domin kullum muna kiran cewa gyaruwar al'umma yana faruwa ne daga gyaruwar gidaje. Shi ne manufar wannan ƙungiyar da manufar ƙungiyar mai girma matar gwamnan jihar Katsina da muka yi haɗin gwiwa da ita har wannan taron ya taru. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Muna godiya, muna maraba ƙwarai da gaske ga babban malaminmu wanda himmar shi zaman lafiya da kwanciyar hankalin ma'aurata da iyali, Sheikh Malam Aminu Daurawa, gashi ya dawo da kawai domin iyalan jihar Katsina da kewaye da ma al'umma baki ɗaya. Malam, Allah ya saka da alkhairi ne da gida lafiya.
Foundation tana da wasu ayyuka da suke yi kai tsaye waɗanda suke masu muhimmanci. Ta hanyar su ne za a kunyatar da maƙiyin shaidan game da abin da yake ƙoƙarin ganin ya faru na tarwatsewar iyali. Al'usra na daga cikin abubuwan da suke yi shine suna tafiya akan abin da ya shafi tabbatar da hanyoyin da suka dace da kuma hikimomi na kafa iyali ta hanyar da ta dace da ƙa'idojin addinin Musulunci. Al'usra tana bakin ƙoƙarinta a fuskan tabbatar da kyakkyawar zamantakewa tsakanin iyali, musamman daga juna mata 'yan uwansu abokan zamantakewa, wanda a ƙasar Hausa akan ce kishiyoyi. To waɗannan abokan zaman, Al'usra tana ƙoƙarin ganin ta daidaita tsakaninsu, har da zamantakewar da ta shafi surukai. Al'usra tana kula da tsarin Musulunci wurin riƙon ɗa da kula da yara, musamman abin da ya shafi marayu da yaran da ya kasance iyayensu mata sun bar gidajen mazansu. Al'usra tana lura da abin da ya shafi sha'ani na gado da kuma matsalolin da suka shafi sakin aure. Al'usra na kula da tsarin ilmantarwa game da kiwon lafiya da abinci mai inganci wanda yake gina jiki, musamman ga ƙananan yara. Al'usra tana da tsarin koyar da sana'o'i na hannu da kasuwanci da kuma yunkurin bayar da tallafi ga waɗanda suka cancanci a ba su wannan tallafi ɗin. Al'usra na kula da tsari na tsaftar jiki da muhalli ta yanda cututtuka ba za su tunkari al'umma ba, ya zama al'umma suna da wayewar kai game da abin da ya shafi wannan. Al'usra ta bayar da muhimmanci ƙololuwa akan abin da ya shafi yin addu'o'i na safiya da na yammaci, tana koyar da su domin mutum ya samu kariya ga jikinsa da gidansa da abin da ya shafi yaran gidan kai tsaye. Waɗannan addu'o'in kuma ana yin takatsantsan sai waɗanda suka tabbata daga littafin Allah subhanahu wa ta'ala da sunnar fiyayyen talikai Annabi Muhammad sallallahu Ne kaɗan daga cikin ayyukan da Al'usra take gabatarwa, wanda kuma ta karkaɗe dukkanin jihar Katsina. Ta yi program ko kuma tana cikin yi da yawa a wannan zone ɗin na Katsina. Mun gabatar da program a Funtuwa zone, an yi kuma a Daura zone. Kai tsaye Al'usra tana kula da dukkanin haƙƙoƙi duk waɗanda suke tafiya a cikin wannan tafiya ta Al'usra, ɓangarori ne mabambanta waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ba su ƙwarewa game da waɗannan ɓangarorin. Tana da malamai, tana da alƙalai da dukkanin dai ɓangarorin da ake buƙata a ce an samu domin samun ingantacciyar tafiya.
Wannan taro yana da muhimmanci, ganin mahimmancin da mata suke da shi a addinin Musulunci, da kuma irin kallon da Musulunci yake wa mata, da irin matsayi da addinin Musulunci ya ba su, da kuma haƙoƙinsu da ya tare musu, da darajoji da martabawa da addini ya musu. Saƙonni na zai shiga cikin saƙonni guda shida. Saƙo na farko, yadda Musulunci ya samu mata da kuma yadda Musulunci ya mai da mata bayan zuwan addinin Musulunci. Abu na farko, kafin zuwan addini ana kashe mata ne, ba a son haihuwa ‘ya'ya mata. Sai da Allah ya ja kunne, ya ce wa izal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, a cikin Suratul Takwir. A Suratul Nahl ya ce wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab ala sa'a ma yahkumun. Allah ya ce an musu bishara matarka ta haihu, sai ce me aka samu? Idan an ce ya mace ce, sai ya guntse fuska, sai ya ɓata rai, sai ya fushi. To wannan yarinya ta shiga uku, ko ya kashe ta tana jaririya, ko kuma ta girma ya riƙe ta a wulaƙanci. Allah ya ce tur da wannan hukunci. Haka a cikin Suratul An'am Allah ta'ala ce kad khasira allazina qatalu awladahum safhan bighairi ilmin. Waɗanda suke kashe ‘ya'yansu da wawantaka ba da ilimi ba, Allah ce sun yi asara. A dai Suratul An'am din ya ce wala taqtulu auladakum min imlaq, kar ku kashe ‘ya'yanku saboda tsoron talauci. A Suratul Isra ya ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaq nahnu narzuquhum wa iyyakum, can nahnu narzuqukum wa iyyahum. Allah ya hana a kashe mata, ya saba musu ‘yancin rayuwa. Sai na biyu, ba a ba mace gado. Idan an tashi rabon gado sai a ci ba mace, ana ganin an ba ta kuɗi mai za ta yi da shi. Sai Allah ta'ala ya saukar da yusikumullahu fi auladikum. Allah ya ce a ba mata gado. Wata mata ce mijinta ya rasu, sai ya batta da 'ya'ya mata guda biyu. Sai wan mijin ya zo ya kwashe dukiyar ya tafiyarsa. Sai ta zo ta gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullah, ina da 'ya'ya mata guda biyu, babansu ya mutu ya bar musu kuɗi, amma ɗan uwansa ya kwashe, yanzu ya zan rene su, ya zan musu aure, babu kuɗi. Shi ne Allah ta'ala ya saukar da yusikumullahu fi auladikum. Allah ta'ala ya raba gado hawa shida, a kowanne sai da ya saka mace. Akwai 1/8, akwai 1/6, akwai 1/4, akwai 1/3, akwai rabi, akwai sulusi, akwai sulusi, akwai sulusani, akwai nusufi, akwai sudusi, akwai tumuni. Duka sai da Allah ya ba mata. An sa mata a cikin 1/8, an sa mata a 1/6, an sa mata a 1/4, an sa mata a 1/3, an sa mata a 2/3, an sa mata a rabi, an sa mata a duka. Akwai inda ake ba mace dukiya duka, akwai inda ake ba ta rabin dukiyar. Da za a mutu a bar wannan dukiyar miliyan 1000 ne, to ita kaɗai tana da miliyan 500. Akwai da ake ba su sulusani, a ba ta 2/3.
Akwai da ake bata 1/4, akwai da ake bata 1/6, akwai da ake bata 1/8, akwai ma inda za a ɗauki dukiya gaba ɗaya a bata in ita kaɗai ce, kuma babu wani wanda zai tarayya da ya wannan babu. Shi ake kira al'aslu warraddi. A bata asalin gadonta, kuma saboda babu kowa sai a dawo mata da ragowar. Wannan shine yanci na biyu da Allah ta'ala ya kwato wa mata wanda ya tarar babu, shine yancin mallakar dukiya da yancin ba su gado da kuma yancin rayuwa. Abu na uku, ba a ba mata sadaki a lokacin aure. In ma an ba ta sadaki, sai ubanta ya karɓe sa a jihu, sai ce zai mata kayan ɗaki da su. Sai Allah ya ce wa atun nisaa sadaqatuhinna nihla. Ku ba su sadakin su wajibi a hannu. Wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khudunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'd wa akhadna minkum mithaqan ghalidha. Allah ya ce a ba mace sadakinta, haƙƙinta ne, mallakinta ne, kayanta ne. Babu wanda aka ce ta ba wa sai in ta ga dama. Sadakin nan kuma Allah bai masa iyaka a sama ba, in duk kuɗin duniyar nan nata ne ka ba sadaki ba za a ce ya yawa. Baya yawa, baya kaɗan. Saboda haka yanci na uku kenan, yancin bayar da sadaki a hannun mace. Yanci na huɗu shine ba wa mace dama ta zaɓi mijin da take so. In za a aure da, sai dai kawai ki jana ɗaurin aure a ƙofar gidanku. In kin tambaya nawa ya ce naki ne, mijin fa a ce kwas kya san shi bayan kin tare. Musulunci ce sam, duk wacce za a aure a duniya ɗayan biyu ce, ko bazawara ko budurwa. To sai annabi ya faɗi yadda ake auren budurwa da yadda ake auren bazawara. Yace al-bikru tusta'zanu wa iznuha sumatuha wa thayyibu ahaqqu bi nafsiha min waliha. Yace za ka aurar da yarka, ko dai ta taɓa yin aure ko ba ta taɓa yin aure ba, dole a samu ɗayan biyu. Idan ta taɓa yin aure, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waliyinta, ina gargaɗanta ka kakkai mata aure sai ita ta kawo mijin da kanta. Ahaqqu bi nafsiha min waliha. Ita ta fi cancanta domin ta taɓa yin aure a baya, ta san daɗin aure, ta san wahalarsa, ta san tsananinsa, ta gamu da damunarsa, da raninsa, da bazararsa, da kakarsa, da zafinsa, da sanyinsa, da tsananinsa, da komai na aure ta sani. Da aka ka a sake mata aure na biyu a tilasta mata, a bari ta zaɓa ta darje, ta yadda ta amince za ta sake yin aure, sannan wali kuma ya ɗaura. Sai can kuma wacce bata taɓa yi ba kamar budurwa ce, sai ya ce wal bikiru tusta'azan. Idan ta hannun uba aka biyo, tun ya ga yarka, domin tunda ba taɓa yin aure ba, ba za ka ba ta dama kowa ya tare ta a hanya ya magana da ita, wani na kirki ne, wani ba na kirki ba. Sai ce to an biyo ta kanka uba, wani ya zo ya ce na ga yarka ina so, sai ka ce to ka je ku daidaita da ita, na baka dama. Bayan ka yi bincike a kansa, ka yadda yana da sana'a, yana da duk sharaɗi guda shida da kafin a ba mutum aure sai ya cika sharaɗi guda shida. Na farko, a san asalinsa, ɗan ina ne shi, daga ina ya fito, suwaye danginsa, suwaye iyayensa, suwaye manyansa, yana jin magana ko baya jin magana, yana da manya ko ba shi da manya. Domin yanzu wani in ya daki mace, in ka ce a yi wa iyayensa magana, sai a ce a shi ba jin magana kuwa, ba shi da babba. Ka ga ka ba wanda ba shi da babba ya ka. Asalinsa waye shi? Na biyu, a duba addininsa, me addininsa, yana ma riko da addini, yana ma mutunta addini, ya ma san addinin, yana yin addinin. Na uku, a duba halayensa, yana da kirki, yana da ladabi, yana da tarbiyya. Na huɗu, a duba sana'arsa, yana da sana'ar da zai iya riƙe matar. Ka aje a bashi aure bayan ta haihu ya zo ya maka sallama ce ba kuɗin rago. Na biyar, a duba lafiyarsa, a kai shi asibiti, a je a yi bincike. Yanzu jihohi da yawa sun yi doka, ba a ɗaura aure sai an kawo satifiket na lafiya. An je an maka test na HIV, an maka na genotype, an yi maka na hepatitis, an yi pregnancy test ga macen, an yi na gonorrhea da sauran cututtuka masu yaɗuwa, a tabbatar da lafiyar ango da amarya kafin a ɗaura musu aure. Domin firra min al-majzumi Firaraka min al-asadi. Annabi alaihi salatu ce kaga mai cutar da ake ɗauka, ka ruga da gudu yadda kaga zaki kake gudu. Na shida, ya kawo wasu mutane guda biyu da za su tsaya masa cewa mutumin arziki ne, an samu matsala a neme su. To idan babu waɗannan sharaɗin guda shida, kaka kuskura ka ɗauki ƴarka ka ba mutum. In ba haka ba, za ka tozarta ta.
To a gurguje dai, ina son in miƙa godiya ta ga Allah Subhanahu wa Ta'ala maɗaukakin sarki da ya kawo mu ƙarshen wannan taro na ƙara ma juna sani wanda muka yi na kwanaki 4, wanda ƙungiya ta FHRC Foundation tare da haɗin gwiwa da ƙungiyar Al-Usra Marital Support Foundation suka yi domin ƙara ma juna sani. Ina son in miƙa godiya ta ta musamman ga gwamnatin jihar Katsina a ƙarƙashin jagorancin mai gidanmu Dr. Dikko Umar Radda da ya ba mu goyon baya da kuma gudunmuwa 100% iya matuƙa har ya kawo mu muka samu nasarar gabatar da wannan taro mai albarka. Ina kuma son in miƙa godiya ta ga shehunan malamai wanda suka zo suka samu halartar wannan taro, musamman Sheikh Malam Aminu Daurawa da Malama Juwairiya Usman da kuma Malama Zainab Jafar Mahmud Adam. Da Allah ya ba su iko suka zo suka albarkaci wannan taro namu, Allah ya saka musu da alkhairi. Bugu da ƙari kuma, ina son in ƙara miƙa godiya ta ga members na Al-Usra Marital Support Foundation da kuma members na Pledge Charity Foundation, wato PAF, wanda suka tashi suka jajirce domin su tabbatar da wannan taro ya samu nasara. Ina ƙara godiya ga kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya tabbatar mana da wannan taro muka samu nasarar shi. Ina roƙon Allah ya sa mu ci gajiyar wannan kasidu da muka saurara. Allah ya ƙara mana zaman lafiya a gidajenmu. Allah kuma ya ƙara ma mazajenmu da mu kanmu wadata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Wannan taro mai albarka. Taron ya ba da mamaki matuƙa saboda mutanen da ke waje sun fi mutanen da ke cikin wannan ɗakin taron yawa. Wannan ya nuna irin mahimmanci da wannan al'amari yake da shi a wannan ƙasa tamu mai albarka. Kuma muna godiya ƙwarai ga wannan ƙungiya da ta haɓaka wannan aiki na alheri wanda suka yi shekara da shekaru suna gudanarwa a wannan jiha tamu. To lallai da izinin Allah, insha Allah, wannan gwamnati tamu za ta shiga cikin wannan harka, ta yi ruwa ta yi tsaki a taimaka wajen samun zamantakewa ta auratayya domin rage fitintunu a cikin al'umma. Kowa ya sani a ƙasarmu ta musulunci, a wannan ƙasa ta mu ta arewacin Najeriya, ba mu da wata matsala babba wadda ta shafi al'umma irin wannan matsala ta auratayya, wanda ita ce ginshiki da dukkan matsalolin da ake samu a cikin yanayi namu na wannan ƙasa. Sanin kowa ne a jihar Katsina jiha ce ta musulunci wadda kashi 99% na mutanen jihar Katsina musulmai ne. Shi kuma musulmi, duk inda aka gina shi, an gina shi wasu tsari na shari'a, ba tsari na bara da ba. Duk al'amarin da musulmi zai yi, akwai abin da shari'a ta faɗa a musulunci wanda shi ne zai shugabanci wannan tsarin da zai aiwatar. Mun gode ma Allah da Allah ya kawo wannan shehin malami daga Kano domin ya yi jawabi, kuma ya yi jawabi cikakke akan al'amuran da suka shafi aure da abubuwan da ya kamata a ce Lallai kowa ya sani wannan matsala ce da ta shafi al'umma. Kuma Allah ya sani, tun kafin Allah ya bani wannan shugabanci na jihar Katsina, ina cikin mutanen da suke mara ma dokar da Sarkin Kano mai murabus ya kai a majalisa domin gyara tarbiyyar aure da zamantakewa ta al'umma. Kuma har yanzu na yi wa malam magana a kanta cewa a jihar Katsina muna buƙatar mu ga wannan addu'ai, mu ga wannan doka, mu zauna da malamanmu da ƙungiyoyinmu, mu kalli dokar da idanu na musulunci, mu ga abubuwan da musulunci ya yarda da su, mu kakkaɓe dokar, mu kai mu majalisar dokoki domin ta gudanar da ita. Ya zama wajibi a jihar Katsina mu yi abin da za mu yi mu kare mutuncin al'umma. Ta'addanci da muke samu, informant da muke samu, marasa tarbiyya a al'umma, ƙauraye da muke samu, duk ya haifu ne akan taɓarɓarewar zamantakewa na auratayya. Ya zama wajibi gwamnati ta kare wanda bai da ƙarfi ƙarfi, gwamnati ta zama gata ga wanda bai da gata. Ya zama wajibi mu yi dokar da za ta kare mutuncin mata da yara a ƙasar nan.